Gwamnatin Jihar Kaduna ta ba da tallafin abincin Kirsimeti ga Kiristoci a Tudun Biri, ƙauyen da ibtila'in harin jirgin soja ya hallaka mutane da yawa. Kwamishinan Tsaro da Harkokin Cikin Gida na jihar, Samuel Aruwan ne ya kai kayan abincin domin taya Kiristoci bikin Kirsimeti. Aruwan ya kuma kasance cikin waɗanda suka yi ibada a cocin Nagarta Baptist da ke ƙauyen na Tudun Biri. Aminiya ta fahimci akwai Kiristoci yara aƙalla uku da suka rasu a cikin mutanen da harin jirgin sojoji na ranar 3 ga watan Disamba ɗin ya rutsa da su a garin lokacin da Musulmin garin ke bikin Maulidi. Da yake jawabi a cocin, Samuel Aruwan ya jaddada cewa harin da ya faru a ranar kuskure ne kuma suna fatan hakan ba zai sake faruwa ba a jihar da ƙasa baki ɗaya. Mun zo ne domin taya mutanen garin Tudun Biri, musamman Kiristocin garin, murnar ranar Kirsimeti domin nuna musu cewa ba a mance da su ba, sannan mu ga cewa sun yi bikin Kirsimeti lafiya cikin natsuwa, saboda mun samu labarin wasu Kiristoci na nuna damuwar ganin kamar ƙila ba za su yi bikin ba saboda matsalar tsaro a yankin, amma ga shi an yi bikin lafiya tare da Musulmin garin. Ganin Musulmi a cocin ya nuna yadda mutanen garin ke zaune lafiya da junansu, domin kusan komai a tare suke yi, wannan ya sa muka kawo musu kayan abinci domin taya su murnar wannan rana ta Kirsimeti, inji shi. Shi ma a jawabinsa, Rabaran Musa Sa'idu na cocin garin ya nuna farin cikinsa bisa wannan ziyara, inda ya roƙi gwamnati ta cika alƙawuran da ta yi wa mutanen garin bayan wannan matsala ta auku. Ibrahim Murtala Abdulrashid, Alfijir TV.